Sunana Malam Habibu Akcebe. Wallahi milkin Bazoum na kwana 100 sai mu ci alhamdulillah, mu dai muna fata Allah ya sa ya ci gaba. Wallahi abubuwan da yake dai mu yanzu ko mu dai da amma daji dai. Daji yanzu hankali ma ya kwanta, babu komi wallahi mu alhamdulillah. Wallahi ni Bazoum malami bari faɗa ma gaskiya, Bazoum ba zaɓe ba, amma wallahi ni yanzu da nika son Bazoum fiye da wani baka tsammani. Wallahi na ji ciwon ban zaɓe, amma kuma alhamdulillah ina fata Allah ya sa kowa ya shiga ga ya zaɓe.
Lalle kaga ya yi haɗuwa da ƙungiyoyin hula, da ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban, da ƙungiyoyin malaman makaranta. Kuma kaga kamar yadda ya ce makarantu insha Allahu ga ya ɗauki alkawali, kuma mun ga alamun akwai ƙamshin haka nan da ya ce zai mai da karatu wurin shi, inda za a samu wato ƙwararren karatu zuwa ga ɗiyanmu.
Wallahi cikin kwanakin da ya yi dai babu abun da zan cewa sai dai mu ci alhamdulillah, mun gode, dan mun ga canji da dama, kuma ya yi ma mutane ba zata, tunda yana nan ga yin abubuwa da dama wanda ba a yi tsammanin zai yi shi ba, kuma ba ya ƙare ba, yanzu ne ma yake, yanzu ya fara. Musamman yanzu ko a hanya kake huca, yana huca ne kana huca, paske ba a tsaye da kowa. Kuma hallau yanzu ni babu abun da ma ya ƙara birge ni da kyau, sai da president ya je har Difa ya yi 3 jours. Don ni a tashi na har zuwa wanga lokacin da yake ban taɓa ganin president inda ya tashi takin takin a cikin wanga lokacin da muke da babu kwanciyar hankali a Difa, ya je ya yi 3 jours. Don tun daga nan ya kamata mu ci alhamdulillah.
Wannan mulki na Bazoum cikin kwana 100 mun fara ganin alama, kaman gari ya fara saki, ana dan samu. Allah taimaka mishi, Allah ba shi ƙarfin riƙiya. Kurin fatan da muke mishi kenan. Abin da ya ja ra'ayinmu, muna ganin kamar akwai sauƙi a ikon da suka yi na da.
Abin da zan ce bisa kan kwana 100 na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shine mun ga sauyi da dama. Abin da ba a saba yi ba ƙasa wanda muke gani ƙasashen waje, yanzu an fara yin shi nan ga. Na farko dai kun gani in za ya huta wani wuri ko zai ta yi ƙasashen waje, ba a tare mutane a hana musu muradinsu. Na biyu kuma, matsaloli in sun ka faru cikin al'umma, shi da kanshi yake takawa ya tahi idan ya sadu da al'umma shi, ya gyara matsalolin ko kuma ya ji kukan al'umma shi. Na uku, mutanen da ya zaɓa waɗanda za su aiki tare da shi, mutane ne waɗanda bai yi ba don a ce sun kama mishi ne ya yi nema, a'a, ya yi ne ya ɗauki waɗanda ya san lalle za su iya aiki bisa kan wannan wuri in ya sa su.